الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين, سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara godiya Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ni'imta mu da ni'ima ta musulunci ya kuma kaddara mana haɗuwa daidai wannan lokaci, wanda yau muna 20 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 1444. Mun haɗa wannan masallaci na Millati Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabuwar Kawaji domin ci gaba tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har zuwa yau dai muna na cikin suratul Baqara, kuma za mu tashi ne kan aya ta 225 cikin yardar Allah. Na malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، والله غفور حليم.
La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da yasassun rantsaran ku, wato rantsaran irin na kuskure, rantsuwa irin wadda wani dalili zai sa ko a cikin husuma ko a cikin abin da yake na wasanni, dan da Allah ya yi magana cewa wahfazu aymanukum, ku dinga kiyaye rantsuwoyinku. Rantsuwa ita ce billahi, wallahi, tallahi. To wannan duk ba a wasa da su, karkame da su ababen wasa. Amma irin abin da ake kira yasassu, wani an tashi lafiya ce wallahi lafiya lau, daga yana kake? Wallahi daga kasuwa nake. Wannan duk yasassun rantsuwa ne. Wannan la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Da irin waɗannan Allah baya kama ku da wannan, saboda haka a ce yanzu Allah zai muku hukuma ko kafara ta hau kanku, wannan Allah ya ƙyale, ba mu da matsala akan wannan. Amma gangantawa, ka riga ka san abu babu kyau, ba daidai ba ne, musamman abin da ya shuɗe ya faru, wani abu ne ya faru an yi shi, ka zo ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa ba ai ba, to kafara ta faɗa maka kuma ka aikata zunubi. Saboda haka laifi ne wannan. Don haka mu dinga kiyaye rantsa-rantsa da mai dabara ba bai fiye yawan rantsuwa ba, sai ta kai ga makura bitaukidi, taukidul kalam. Misali, magana ce ke son ka bata ƙarfi don ta shiga zuciyar mutane ko mutane su karɓe ta, to sai ka rantse. Amma da mutane za su gane haba dai wane ya ce gaske, shikenan. Yanzu wani zai kama ka da cewa kayi rantsuwa, ga ba zai kama ka ba. To amma Allah ya taimake mu da Allah ya mana wannan wato rukhsa din, Allah ya ba mu sauƙi ta yanda idan ma mun yi rantsa-rantsan a ta irin wannan ɓangaren, to Allah ya daga mana kafa, sai Allah ya ƙyale mu ya ce to ba zai kama mu da wannan laifin ba. Amma dan an ce ba za a kama ka da laifin ba, bai kamata kai kuma ka zake ba, kai kuma sai ka bi a hankali, ka bi sannu sannu. Kun ga ta hanyar kenan kada mutum ya mai da rantsuwar a bar wasa ko yaushe, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi na rantse da Allah in ba ai kaza ba Allah ne ya tsine min, Allah ya kaza ɗin nan. To duk irin wannan babu kyau, kamata ya ce mutum ya kiyaye. To rantsuwa, abin da ake ambata da rantsuwa shine abin da yake yin rigage a cikin akan harshe cikin gaggawa domin sadar da zance ba tare amma da kuduri ba. Shine kamar yadda na ba mu misali, mai magana ya ce la wallahi, bala wallahi, kalla wallahi, tallahi, billahi, wannan duk rantsuwa ne.
Dama manzon Allah ya gaya mana man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa to ya rantse da Allah. In ba zai rantse da Allah bai ja bakin sa ya shiru. Ba a rantsaya da wannan tarnatsa, kwaran kwatsa, ko rawanin sarki, ko su ka'aba da sauransu, wannan duk ba a rantsaya da su. In za ka yi rantsuwa kawai rantse da Allah. An fahimta? Annan aka tsayar da kai, ko manzon Allah da kansa shi ya gaya maka ya gaya mu cewa idan za mu yi rantsuwa to mu rantse da Allah. In ba za mu ba to ja bakin kai gom ya fi maka sauƙi na menene. Amma na rantsaya da siffofi na Allah, da izzatillah wa qudratillah wa jalalillah, wannan da za ka yi rantsaya da su. Na rantse da kudurar Ubangiji, to wannan siffa ce ta Allah, duka za ka iya rantsuwa da wannan, babu laifi, babu komai. Sunayen Allah, Ar-Rahman, ce na rantse da Ar-Rahman. Karka yi dabara ka ce ai ban ce Allah ba. Ai ana jika, eh ana jika. Inda ka ce na rantse da Ar-Rahim, wai dabara kake so kai masa? Kun kulla alƙawari sai ya ce na rantse, ce ka da gaske kake wannan alƙawarin, sai ya ce Ar-Rahim. To wallahi rantsuwa ta shiga, ka rantse. Yawwa, to mutane kawai sun ɗauka tunda an ce man kala halifan wal yahlif billah, duk wanda zai rantse rantse da Allah dan, to shikenan ai bai ce Allah ba, ce bai ce wallahi tallahi ba. Mun san mu a nan da ƙasar Hausa abin da ake gane cewar kai rantsuwa shine ka ce wallahi tallahi, ko yawwa. In an kure an tafi zama ce billahi allazi la ilaha illa huwa, duk da sunan Allah ya fito ko yawwa. To amma a wajen wancan da wancan sun ka ce ar-rahman ar-rahimu al-maliku al-quddus, na rantse da al-maliku, ka rantse da Ubangiji. Saboda haka wannan mata fada idan ta kafara ce, saboda haka kana ruwa kawai sai dai Allah ya fitar da kai. Eh, ka san da za ka ƙwace kanka. Wannan yan dabarun babu kyau, kar ka zauna ka ne wa Allah dabara, Allah baya masa dabara. Shi yasa ai da ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi amanikum, sai ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Sai dai Ubangiji yana kama ku da abin da zukatanku suka kudurci. Idan da gaske kake, Allah san da gaske kake. Idan ba da gasken kake ba, Allah ya fi kowa sanin cewa ba da gaske kake ba. To amma yanzu ya kudurce a cikin zuciyarsa rantsuwa ce da gaske yake yi, dabara yake so yayi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, amma daga ba sai ce Allah na tuba, Allah ka yafe ni. To wani wace dabara ce? Wai a hankali ba, waccan ya daga murya ya rantse, yanzu kuma saboda yawa ya ce Allah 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 astaghfirullah astaghfirullah. Da Allah ba masu irin wannan ne? Eh, mu mun sha jin su. Eh, mutum ya rantse da billahi allazi la ilaha illa sai ga astaghfirullah astaghfirullah, Allah na tuba, Allah. Wai yayi kasa kasa ne, wai yanzu yana nuna Allah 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 ka yafe. To ai wancan ka yaudare shi, kuma yanzu shi wancan ya tafi akan matsayin abin da ka rantse ɗin nan akai, da haka kuma akan haka yake, ba canji. To laifi ne wannan. Allah yana kama mu da abin da zukatanmu suka kudurci. Zuciya ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa ta kudurce, to magana ta kare. Allah ya san wannan. Da haka kuma za a kama mu a kansa. Amma idan waɗancan ne daga misalin da na bayar, ya sassan abin nan ne rantsuwoyi, rantsuwa ta kuskure haka, misali na husuma yanzu kawai zo kama rigima da wallahi ba zan ƙyale ka ba, na rantsi da Allah ne ma sai na rama, haka za ka yi mun. To wannan duk malamai sun tafi da shi akan yasassun rantsuwoyi, yasassu ne, rai ne ya ɓace duk kake ta wannan, da haka wannan ba za a kama ka da wannan ba. Amma wannan wani abu ne da ake son za a yi shi, ka rantse tabbas za ka shi, ko kuma ya shuɗe labari ake bayarwa, kai kuma sai ka zo kawai sai ka rantse akan wannan abun, ko ku kudircewa zahiri ka kudirce a cikin ranka ga yanda abun nan yake, to Allah zai kama ka da wannan. Kuma amma baka kafara ba, to Allah zai maka hukunci akan irin abin da ka aikata. To Nana Aisha Allah ya kara mata yadda cikin maganganunta tace laghwul yamini qaulul insan la wallahi wa bala wallahi. Wannan misalin da aka bayar, na Aisha Allah ya kara mata yadda da kanta tace ai in dai ana maganar yasassun rantsuwoyi, To shine fadar mutum da cewa la wallahi lanna bala wallahi, a'a na rantse da Allah wallahi. To irin waɗannan cewa ka tashi lafiya, wallahi lafiya lau, daga ina kake? Wallahi daga kasuwa nake. Ya wayo shi zaka je kwanta? Ce wallahi yanzu zan tafi je kwanta. Kun ga duk me ka rantsuwar? Ba fa abin da ya ka rantsuwar. To yanzu da Allah yana kama mu da wannan, ya za mu yi? Eh, yanzu wani daga safa zuwa yanzu nan yayi guda nawa? Ai cikin mu nan da za zuwa tantance tankaɗe da reraya, nawa za a samu mun aikata? Kun ga za a samu mun aikata da yawa, tun daga gaisuwa ko da fitar da muka yi dan ina aka je, ce wallahi tallahi wajen aiki zai. Daga ina kake? Wallahi daga wajen aiki nake. Shi bai tambaye ka ya ce kai ba na banka bashin rantsuwa, to me ka magana ka rantse mani? Kun ga ai babu hujja ko? Eh, to waɗannan tace su ne ake kira yasassun rantsuwa. Sannan an rawaito ne daga Nana Aisha, duk wata rantsuwa yasasshiya wadda ta kasance fil hazal wal khusuma wal hadithi alladhi la yaqidu alayhi alqalbu, wanda irin waɗannan wanda wasanni ko kuma ainihin husuma ta kawo ko kuma hira ce haka dai take faruwa, irin kun ga ana saka ce ana fafa ana chapter ko yawwa, to wannan za a dinga yana dan sake eh wallahi, eh ya dai ko wallahi tallahi. To waɗannan duk an rawaito daga gare ta cewa waɗannan ya sassan rantsuwoyi ne, Allah baya kama mu a kansu. So manyan magabata Ibrahim an-Nakhai da su Imam Qatada da sauransu, su Abu Hanifa radiyallahu anhum, sun ce la kafara fihi wala ithmu alayhi, babu kafara akan wannan ko babu zunubi akai. Allah ya taimake mu, mun yi sa'a ko ban yi ba? Ba da haka ba da an da ku Allah wallahi. Kai yanzu ka je lahira yanzu kawai iya rantsuwan nan da yanzu ake yi, yanzu ya zo ya baje kayansa yana sayarwa, ce malam nawa nawa, ya ce wallahi tallahi ni dai kaza ne. Ba wani rantsuwa kawai, nawa kake sayarwa? Naira kaza. Auna bin kwano, auna masa, shi ke ne tafi, ba ka da matsala, bai da matsala da kai, ba an huta ba. To amma sai ya zama na cewar sai ana ta zabga rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, na rantse da kaza, wannan babu. To shi yasa Allah ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra istajalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Idan da Allah yana gaggawar kama mutane da sharrance sharrancen irin wannan, kun ga yanzu wanda yake cewa ɗin nan in ban yi kaza ba ni kafiri ne, in ban yi kaza ba Allah ya tsine mun ɗin nan. To yanzu dan Allah, da Allah yana kama mu da wannan yaya, kaga sharri ne kawai daga kanmu fa muke ɗauko sharri. Shi da Allah yana gaggawar kama mu da irin waɗannan sharrance sharrance, to lallai kamar yadda muke gaggawar wato abin da muke faɗa na alkhairi, la qudiya ilaihim ajaluhum, da sai Allah ya hukunta musu ajalin kawai shikenan ya zartar. In ka ce Allah ya tsine ma ɗin sai ka zama tsinanna. In ka ce kafir ne da yanzu shikenan sai ka tashi abe kafir. Allah mun gode maka, Allah yana tausayin mu, Allah yana son mu. Aka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allahu akbar. Allah ya kara tsira da aminci daga ma'aikin Allah. Duk wani abin da yake mana nauyi wallahi yana tausaya mana. Ku duba sallar nan lokacin da ya je a karɓo ta, wai fa da yanzu sai mun yi sallah 50 ba cif, yanzu gashi biyar din ma yau Allah ya ce kai, cewa azumin ne na ban wahala wallahi, ni sallar nan ta yau. Sai ne ya ce ya ko an hada maka ne? Ce wallahi da ana yi cewa zan wani yabo, dan da ana ba da ladawa wani yayi fa wallahi wani biya zai ta zai aje a masa sallah, amma ba zai ba. Ga sunan munafikai ce wai za qamu ila salati ta qamu khusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Dan zan da suka tashi yin sallah malan kasala sai ya ji kamar an maduka, sai yana jin kasala a jikinsa, kuma yi yake danganan idan mutane, amma da zai dan barbaza ido sai ya gaba a ganinsa kawai, sai ce hawa shari'a laji, ce ya sha muke a yanda sallar yau ce kawai a bata, Allah kai mu gobe ai. Allah sarki, mutane ban san amfanin ibada ba. Amma ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je ya fito ya koma ya haɗu da ɗan uwansa Annabi Musa, Allah ya ƙara masa aminci. Do ya ce al'ummarka ba za su iya wannan abin ba, ko ma roƙo alfarma a rage. Ya koma aka rage, ya koma aka rage, har sai da aka zo kan wannan biyar ɗaya ƙara cewa na san mutanen nan naka. Ko ma dai a ƙara ragewa, ya ce to kuma da nauyi da kunya. Na je ammun, na je ammun, ai ya isa haka. To amma duk da haka ku duba ku gani kuma shi kuma Allah cikin rahamarsa. Wannan biyar ɗan da muke kuma tana darajar wannan guda 50 ɗin ta asali. A darajar farko 50 ɗin da aka ɗora mana akan wadda take. To kun ga Allah ne yake son mu da rahama. Shi yasa hatta azaba fa Allah baya son mana azaba. Ko kusa ko alama Allah baya son ya mana azaba. Amma mu kuma ga kangara. Eh, ga ki faɗi mala, ga jiji da kai, ga nuna isa, ga alfarma wannan ga kafa. Wani ma ya dinga nuna kai duk duniyar nan babu wanda ya isa. Ba shi yasa da an taba yaro sai ka je yana cewa ba uban da ya isa daggaren. Shi ma ya tafi Fir'auna kenan. Ana rabbukum al'ala. Shi ya sha kai a allolin ma shine mai gida, shine na sama. Ba a haka. Eh, Allah ta'ala ka datar da mu. Allah kuma ya taimake mu. To sai Allah ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Sai dai yana kama ku da abin da zukatanku suke kudurcewa, ai abin da kuka nufa da wannan rantsuwa taku zuciyarku ta riƙa, wato niyya ta fada kenan. Dan haka sai Allah ya ce wallahu ghafurun halim. Lalle Allah mai yawan gafara ne kuma halimun, kuma Ubangiji mai haƙuri ne. Ba dan Allah yana haƙuri da mu ba to yaya? Bayanin kenan da ya gabata. Ai haƙurin da Allah yake mana ne sai Allah ya ji kanmu. Allah sai ya daga mana kafa ya mana alfarma, ya ƙyale mu da irin yanayin da muka samu kanmu na irin waɗannan abubuwa. Amma ba dan haka ba da Allah zai mana azaba da ba haka ba. To kuma sannan ga matsayin gafaran nan da ake samu. Ubangiji mai yawan gafara ne. Gani? Da baya gafara to da yake nan? Ai kun ga da mun samu kanmu a cikin matsala kenan. Allah ya sauke. Eh, da mun samu kanmu cikin matsala, wannan da kuma ya haifar mana da abin da ba za mu iya ɗauka ba. Eh, to waɗannan rantsuwoyi ana son a yi ƙoƙarin a ga cewa an kiyaye mutum kada harshensa ya zama da cewar ya ɗan faru koyaushe da waɗannan rantsa-rantsa na billahi allazi la ilaha illa huwa. To wannan ana kiransa al-yaminul ghamus, rantsuwa wadda take mai halakarwa, rantsuwa da take dilmiyarwa. Idan ta tashi saboda haka za ta halaka mutum. Irin ta ce dole kun ga sai kafara ta shigo, musamman wanda yake ya san abu aliman, yana da masaniya, tare da cewa akwai waɗanda yake yana da masaniyar ko kuma a ya jahilci wannan abun, to yana da matsala. Akwai kuma inda ba shi da wannan matsala. Yawwa, eh, kaga wanda ya sani, malamai suka ce fa huwa kabiratu, wannan kabira ce. Eh, kamar sa'irul kaba'ir, kamar yadda na sauran kaba'irai. Eh, wa in kana jahilan, idan ko ya zama da cewa jahili ne, fa huwa yaminul laghwi indahu. A wurin su suna ganin wannan ita ma yasasshiyar rantsuwa ce, saboda ya samu jahilcin abin, to shine yasa bai abin nan ba. Eh, wallahu ta'ala a'lam. Waɗannan maganganu ne na malamai da irin fahimtar su da kuma sabanin da suke da shi. Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am, mu je zuwa.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, ga waɗanda suke ɗaukan matakin ba za su ci gaba da saduwa da iyalinsu ba, wato irin masu sun jingina matan ta ɓata masa rai ko sun yi rigima, saboda haka wani zaka ji rantsuwar cewa ba shi babu ita. To wannan za ta zauna tsawon wata 4, za ta kange kanta ta dakata da wannan dakatar wadda ya mata tsawon wata 4. Fa in fa'u, idan ya dawo, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jan kai. In ya yi rantsuwar saboda haka ya dawo kafin wata 4 ya cika, to shikenan abin da zai yi a nan sai ya yi kafara.
Ya rantsuwarsa ta kafara, to wannan ta kore wannan abun, shikenan sai su ci gaba da mu'amalarsu. Amma idan har ta kai wata 4 don haka bai waigo ba, ya rabu da ita, da irin waɗanda suke kai matansu gida su ajiye, ka ji wata mata shekara a gida, in an tambaya zaman me kike, ya sake ki, ta ce ta bai sake ta ba. Ah, to me ya faru? Ce ni da ya ce in taho gida, ko kuma shi da kansa ma ya kawo wani gida ya ajiye. Ana irin wannan da yawa. Wannan laifi ne. To wanda da ya dakatar da matarsa da irin wannan ya kange ta, to kawai za a batta ne za ta dakata tsawon wata 4. Idan wata 4 ya yi bai ce mata ƙalawa, bai ce mata uffan ba, ta tafi gaban alkali. Ta je ta ga alkali, mijina ga abin da ya yi. Saboda ko da a mu'amala ta auratayya ba a san mutumin da yake fatauci ya haure wata 4 bai da gida ba. Ko da matafi ne, ko ma'aikaci ne, ko makaranta kake yi, in kana son kanka da arziki, za ka bi shari'a, za ka bi hukuncin da Allah ya saka, to shi kenan. Ko dai ka tura matar ka gayyace ta, ta bi ka inda kake, ko da kwana 3 ne ko sati 1, saboda haka ta dawo. In kaga kai ba za ka iya zuwa ba, in ko kana da damar da za ka zo tana nan, to kar ka kuskura ka shafe sama da wata 4 ba ka dawo ba. Wannan shi ne hukuncin da fuqaha suka tabbatar da shi tun daga lokacin Sayyidina Umar ya tabbatar da wannan hukuncin. Nan da aka tambaye shi iya adadin lokacin da ya kamata mace ta zauna babu miji tana da aure, ce wata 4 ne. Wata 4. Saboda haka wannan masu tafiye-tafiye ku ji tsoron Allah, ku dinga dawowa kuna kula iyalanku, ku gane manufa da hikimar da take cikin aure. Ba kawai wai sunan kai ka tashi daga goro ba. Wani shi abin da kawai ɗauka shi dai a daina ce masa goro ko tuzuru. In an daina gaya masa wannan kalmar, to shi kawai ya riga ya tsira. A'a, ai aure ba haka yake ba. Aure akwai kulawa a cikinsa, akwai mutuntawa, akwai hira, akwai kiyaye martaba, akwai yana da tarin abubuwa da yawa. Shi yasa je ne mana bayani, ya kamata duk wanda zai aure ya san abin da aure ya kunsa kafin ya ce zai je tarke shi. In baka ba za ka zo ka ce ka yi aure, amma kuma ya zama da cewa kana zaluntar wannan matar, kana kwararta, kana cutarta. Shi kuma Allah bai haɗa wannan alaƙar don a samu cutuwa, a dinga cutar wani daga ciki ba. Za ku yi zama ne babu cuta babu cutarwa. Karka kware ta, kar ta kware ka. Karka zalunce, kar ta zalunce ka. Haƙƙin ta ka bata, nata ta baka. Kuma dama duk Allah ya riga ya ware haƙƙin kowa ya danka masa nasa. To kaga idan ka san wannan, kai ba za ka cutar da ita ba, za ka yi abin da ya kamata. To shi yasa in mutum ya ga cewar baya nan, to kuma ba zai iya samun damar ya zo ba, to ba ta gayyata shi kenan ta bi shi. To idan kuwa irin wannan gaban ne, na irin wannan masu cewar wallahi tallahi ya rantsuwa, to shi ba zai ƙara saduwa da iyalinsa ba, to wannan shi ake kira ila'i ɗin. Ai za ku ji ana yayi ila'i, ma'ana ya rantse cewar babu ruwansa da matarsa, kuma shi ba sakinta yi ba. A lokacin jahiliya suna yin irin wannan. Su daga ma dabarar da suke yanzu sai su saki mace. Idan suka sake ta, sai ta zo dab da gamar iddata, sai ce ya dada ita, sai ya sake bata wahala kafin ta dawo, sai sake ce ya sake ta. Shi damuwarsa shi ba zai zauna da ita ba, ko ba zai wani bari wani ya zauna da ita ba. Wannan mugunta ce. A da can ban san yanzu ba, amma a da da wannan kulumbotan ana yansa sosai. Akwai wata mata da na sani, Allah ya gafarta mata, rasu. Sai daga baya-baya sannan Allah ya taimake ta ta yi aure. Tun mijin da ta aura na farko, tun fa a can mu ma irin namu jahiliyar ta Najeriya, saboda haka aka aura masa ita ba ta san shi. To ba ta san shi, ta aure shi a haka dai a dole, irin abin nan na iyaye a baya. Kun san da sai a daura ma da Muhammadu kawai a kai maka, a kai ma gida. Malama Muda, ina jin za ka san wani, ko da yake ba zan faɗa ba, amma dai na san ka san shi dai lokacin da shi ma can da daɗewa, tun wajen 83 ne nake jin a nan dai unguwarmu dai, wanda shi ma ya wanke yarsa yawwa ya bayar, aka ce ya ɗaura da Muhammadu, aka dinga bi gida-gida su Muhammadan. Ce Muhammadu ya ce na baka fayata, na ɗaura maka aure da ya ce algata male ce na gode, amma dai Ni ba ni da buƙata. Ina jin sai da aka tallata wajen mutum uku. To sannan aka samu aka abin. To kun ga da ne dai yawanci auren dole ake dan tsananta shi. A sama ce dole ta yi aure. To a wancan lokacin ita wancan baiwa Allah ya tara su, Allah ya gafarta mata. To haka aka sa ya aure ta. To daga baya zama ya ki daɗi. Da ya fahimci lalle dai ita ba ta son shi, sai ya yadda ya sake ta. Amma da kansa ya ci alwashi cewar ba za ta yi aure ba. In dai na raye ba za ta yi aure ba. Tunda ta ce ba ta son shi, ta je za ta gani. Kuma ilo ɗin sai da ta gani. Ta ɗauki tsawon lokaci malam. Don ina tsammanin bayar Allah nan ta doshi wajen shekara 30 ba ta da aure. Ba ta da aure, tana zaune. To da Allah mai burgewa ka? Mai burgewa ka? Da mutunci kamata yanzu kai ya kamata ka nemo wanda ma zai aure ta. Ba dan kishin ne ba zai bari ba. Ko? Yawwa. Kuma tun farko ba an mace ba ta son kar ka aure ta saboda wahalar da kanka zaka. Sai a ce ai ba komai wajen ba ta shigo hannu ba ne. Wani ta shigo hannu a hankali a hankali ai za ta nuna. Wani irin nuna? Ai daga inda mutum ya ce ki an gama. Daga inda kuma ya ce so an gama. Kun ga irin wannan kissoshi na baya da ake bayarwa. Yanzu akwai wadda ya auri matar akan wannan ba ta son shi. Kun ga tsawon lokaci suka ɗauka haka na har Allah ya zo ba su haihuwa. Da Allah ba su haihuwa ya zo ya saka ga ɗan gata a zaune. Kenan kallaci, oh wance kin gani. Aka yi ta maganar ayi abun nan kina cewa ba kya so, ba kya so. Yanzu duba ki ga alherin da Allah ya ba mu. Ta ce yanzu ma ka ɗauka san ka nake? A yanzu ma ba san ka nake, wannan dai kaddara ce. Ta ai aikin gama kuma ya gama. Ba kuma yanzu ga shahar ma mun riga mun haihu, yanzu duk wata ƙiyayyar ki kuma ai ta riga ta kare. Kankace mai wannan kawai sai ta ɗauki dan sai ta zunduma shi a rijiya. Tun jim shi kuma sai to a guje saboda tausayi da kuma yana mamaki. Ya za a jefa yaron na rijiya? Ya zo ya gwaggwafe a bakin rijiya malam kamar zai antaka. Ita kuma sai ta yi waje a guje ta dinga danna ihu tana cewa ga can ya jefa mata ɗanta a cikin rijiya. Ya haukace, don Allah ku taimake ni. Kankace mai wannan jama'a sun zo sun taru. Yana ƙoƙarin ya fada aka rirrike shi, ya tabbata mahaukaci ne. Ta ce wallahi gare ku daure shi. In ba ku daure shi ba za shi ma fa fada ne. Allah ya taimaka ka ce aka ɗauko yaron, yaro bai mutu. Amma fa mai gidanta a daure. Ce ƙarshe haka za ta yi abinci yana daure ta zo ta miƙa masa. Ya kira sunan ta ce haba wance ki taimake ni mana. Cikin san ni ba mahaukaci ba ne tsakaninki da Allah. Ce a kiyayyen nake son in nuna maka. Ka gane ba a san ka. Ba a san ka. To duk inda ka taya mace ina son ki. Akwai wata kalma da Bahaushe yake amfani da cewa mutum na kin mutum. Suka ce daga nan tana yin wannan ka kawai kama gaban ka. Kawai ka yi haƙuri da ita. Mutum yana ƙin mutum ne, wai ba ta son ka kenan. Amma ina son ki ta sun koyar da kai ko ta yi murmushi. Wannan ya gwada me? Akwai so. Duk da suna yanzu ma sun ce kawai su sun riga sun waye. Kawai ce kawai I love you, kawai ya ce love you too. Ko? Eh mana duk together same same. To yanzu ba wai ba wani boye boye. Amma da ta daɗin tana son ka sai ta nemi ta haɗa kanta da bango. Ita nauyi ne ba. Na taɓa faɗa muku sanda aka taɓa sawa wasu yara gasa a ƙauye, gasar ita ce kawai a je a taɓa katangar gidansu da kai. ‘Yan mata ne irin na dandali haka. Ci duk wadda ta je taɓa katangar surukanta, dangar kawai ta je ta shafa, to shi kenan ta ci wannan gasar da aka saka. Cikin gayyar matan da ƙyar aka samu guda ɗaya ta ce za ta ita kuma da ta tafi sai da ta ɗauke kanta sama ta juya ta shafa, kuma a guje tana shafa ta wuce da gudu. To yanzu ba an samu wadda aka dinga jan lokaci ba a yi maganar aure ba, kullum ya zo ya ce wallahi iyayensa ne har yanzu sun ce a dakata a dakata. Ran nan kawai ta danna kwalliyarta, kawai ta shiga gidan ta samu uwar kawai, salamu alaikum. Ta ce babu ina gajiya ba, ta ke ce babu wancan, ta ce ya ce ni na zo ne kawai a yi abin da za a yi. Ni kullum sai ya gaya mun wai ya ce wai ku ne wai har yanzu ba ku ce kuma to gara in za ku bashi ku bashi, in ba za ku bashi ba shikenan a gaya mana gaskiya. Eh? Wai fa an waye ne yanzu ai, wayayyu ne. Allah ci bayan gaske tabbas. Saboda ai kun ga tsarin ya fi tsafta a baya.
Ai da ana da baya malam, wallahi da mun da baya. Ai mu dawo da baya yafi mana alkhairi, mun fi cin ribar rayuwar. Kun gani yanzu duk waɗannan dattijan da kuke gani yanzu, duk wannan abin kana tunawa, wani wallahi sai je ya zube wannan ya fashe da kuka ba, saboda ya san rayuwar baya ta fi masa alheri. Yanzu ga sana irin su Malam Musa na irin su malam Mamuda. Yanzu lokacin duk bayan ajo da tasaninku yaya za ku iya tunawa saboda Allah. Ka gani abokinka ya raka ka kaje kawai za ka gaida surukarka, amma surukan nan ba za ta iya leƙuwa ta ganka ba, kai ba za ka iya ganin ta ba. Kai kana nan abokinka ya saka ka a baya ya ɓoye ka, kana kamar ka danna cikin bayansa, ita ma tana can kamar ta shige cikin bango. Amma yanzu fa ta taho ka taho, wallahi faɗa ce kawai Mamuda ba ruwanta. Ko kuma yanzu a auren yanzu abin da ake so shine ya event a haɗe a can, ango ku haɗa a can, can kawai sai ka ji MC ya ɗau abin nan, hey, ina uwar amarya, ina uwan ango, ce to ku fito ku zo ku yi takun wannan amarya da na ango. Can shi ma sarki sai a ce ina amarya ina ango ku fito, shikenan sai a yamutse. Kwanakin ba bidiyon da na gani wallahi malam, baban amaryar shi sirkin ne fa ya ɗebo abinci, ita amaryar ta buɗe bakin sirikarsa ko ya danna mata cokali a baki, sai ihu sai tafi. Yanzu wannan ta ganka da mutunci, ka zo me za ka gaya mata daga baya? Ai shedan ya gawa fitsari mu kanku, kuma shi yasa ga auren nan baya zuwa ko ina. Kun ce wayewa, kuma ga yanda kuka waye gari harkar ba ta da kyau. Allah ya sauke, yanzu za mu gyara kawai mu gyara. Magana ta gaskiya, muna da addini muna da al'ada kamar yadda na gaya mana jiya. Wallahi mu riki tsarin mu mai kyau. Allah ya taimaki Bahaushe, Bahaushe ya san me yake mala, Bafulatani ya san abin da yake yi. Amma daga ba mu muka saki wannan tsarin, don haka sai baƙi suka zo sai suka gurɓata mu, sai karance-karance ya gurɓata mu, sai kalle-kalle da suka gurɓata mu, sai muke cewa ai gara a tafi da zamani, tafiya da zamani yafi. To wani zamani? Allah shine zamani, Allah shine zamani. Ga Alƙur'ani Allah ya ba mu duk abin da zai zamanto rayuwar mu ta inganta, Allah ya riga ya gama mana wannan. To aure dole sai an gyara shi. To waɗanda suke ɗaukar wannan alƙawari ko rantsuwar cewar ba za su taki iyalansu ba, to har tsawon wannan lokacin, to za su zauna ne tsawon waɗannan watanni guda huɗu. Fa in fa'u, idan suka yi kome, in ya zo yanzu ko bai ce da kowa kome ba, ya shiga cikin ɗaki, shikenan. In ya buƙace ta, shikenan. Wannan ko da saki ne farja'i, sakin da yake akwai kome kamar saki ɗaya ko saki biyu. To yanzu ya ce ya sake ta, dama Allah ya mata doka, ya ce kar ta fita daga gidan. Shi ma aka yi masa doka, aka ce kar ya kore ta daga gidan, su zauna, ya ci gaba da ɗaukan ɗawainiyarta. Ran nan ta yi kwalliya ta sha hoda, kawai ta fito ta wuce, kawai sai ga kai wannan mata ai ta fi dama kyau. To yanzu wasu yake ya mai da matarsa. Kawai sai ya zo, wasu malaman suka ce idan da kai cikin ɗakin ma shi kenan, ai ya mai da ita, da ai baya shiga, yanzu mai kawo shi? In ya zo ya buƙaci matarsa, saboda haka shi kenan, wannan ma ya mai da matarsa, saboda ai akwai kome a ciki. Amma yana yin guda uku, to kawai ba ta halatta da shi ba, hatta tanki hazaujan ghaira, haka Allah ya ce, har sai ta yi wani sabon mijin tukuna, bai da iko a ce ya mai da ita. To wannan ita ce kaida. Na mu je gaba. Wa ina azamu talaqa.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wa ina azamu talaqa, amma idan ya zama na cewa ya haƙƙaƙe ya tabbatar da saki, to fa inna Allah sami'un alim. Allah masani ne, yana ji kuma yana da masaniya duk abin da ya riga ya kudurta na wannan abin da yayi. To lallai me nufinsa da ya ce mata zakata, ya kange ta, baya kula ta, ko ya rantsuwar ba zai sake kusanta ta ba, amma kuma manufarsa saki yake nufi, to Allah ya sani. Shi yasa mu daina kawai wahalar da waɗannan abokanan zaman namu. Waɗannan bayan Allah ne, Allah ya haɗa mu zama tare da su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba gani a hajjinsa na ban kwana sai da ya faɗa, ya ce wastausu bin nisa'i khaira. Ya ja mana kunne, Ci game da sha'anin mata, lalle manzo Allah yana yi mana wasiya a kansu na mu tausaya musu, tausaya musu. Duk wani abu da za mu yi tare da su ya zama na alkhairi ne, alheri ne. Na faɗa mana ba wai zo mu zauna zo mu saba babu shi ba ne. Rashin fahimta na shigowa, ɓacin rai na shigowa, wannan sunna ce ta rayuwa. Bayan da za a karɓa rayuwa da wannan, ko abokinka ne ko amininka ne, yau da gobe kuna zaune za ku iya ɓatawa. To amma ɓatawar ba tana nufin shi kenan sai kuma ku manta alherin da ya haɗa ku ba. Shi yasa Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta soyayyar ku ta baya mara. Da an ba ganta ba baka da nutsuwa, in ba ganta ba baka da kwanciyar hankali, in ba ganta ba. Na taba gaya mana wani abokinmu wanda har yanzu yana nan da matarsa, Allah ya kara musu danƙon soyayya. To ita ce uwar gidan yanzu sama da shekara 30 da aure. A lokacin da yake neman aurenta, saboda masifar kishi da ƙaunar da yake mata da soyayya da ta shiga tsakaninsu, ku duba irin baya ne ba, amma ko ruwa ake yi ba zai iya haƙuri ba sai ya je ƙofar gidan ya tabbatar da wani bai zo ba. In ya gane wani bai zo ba to zai dawo. Da kanshi yake ba mu labari kullum yana jin wannan karatun. Na san yaji kuma ya san da shi ake, eh da kai nake. To akwai ran da ya tashi ana maka ruwa ya fita, ruwan ya dukan tsiya, ya je tsaya a ƙofar gidan ya ga duhu cikin sauran gidan. Amma can an gaya ma sai da ya bari da aka zabga wata walƙiya ta haska sauran, sai tabbatar da ya ba kowa, sannan ya kwana ya dawo. To yanzu saboda Allah, yanzu wanda yake da irin wannan soyayya da wannan kishin, ko yanzu a zo a same shi yana ɗebo kayanta yana watsowa, da billahi lazi baki san halina ba ne, ai baki san waye ne ba dama, yanzu zaki san wane ne ne. Ina waccan soyayyar lokacin da ake sai ka je ka tsaya an yi walƙiya, ko ba haka ba? Eh, to sai mu dinga mantawa, bai kamata ka dinga manta baya ba. Alheri da ya shiga tsakaninku, ita kanta tana da damuwa da kai, za ta ɗauki tsawon lokaci in ba ta ganka ba, ba ta da kwanciyar hankali, in ba ta ganka ba, ba ta da nutsuwa. To yau kuma a ce duk sai ka tattara wannan abubuwan sai ka watsar. Ko bugu da ƙari a ce Allah ya zo muku arzikin 'ya'ya, kuna da 'ya'ya dukkan manta. Wannan fa abubuwan da Allah ya sa fa ita ta zo ta hayayyafa waɗannan 'ya'yan fa, tana da wata alfarma fa ta musamman fa. Duk da wasu matan suna fakewa da wannan ganin cewar Allah ya ba ku arzikin 'ya'ya sai kuma ta dinga tankaho. Har akwai wanda na san ta gallabi mijin, amma da ya ce ya shi ya sake ta, sai ta ce wa ka saka eh to je ka kare saki, amma nan gidan dai wallahi ba kai saka fitar da ni daga gidan nan ba. Dalili ya ce ai ta ci gado. Ci au ana cin gado mutum tun bai mutu ba, ce to na nawa kuma? Ta ce a raba mata gadon 'ya'yanta sai ta zauna ɓangaren 'ya'yanta. Dole ne daga baya ka da aka yi sulhu magana ta wuce, za ka ta ci gaba da zama a matarsa. Wannan ba dalili ba ne, karki dinga kafafa saboda kawai shi kenan kin hayayyafa da mutum ya hana shi ya zauna lafiya. Ba daidai ba ne. Inda takurawa da matsantawa to fa dole sai an samu sauƙi. Ke ki yi gaba, ki je ki samu wani, shi ma ya je ya lalubo wata, ya zo wataƙila sai a samu sauƙi. Amma zaman lafiyar shi ya fi a dinga mutunta juna, ana ganin juna da mutunci da daraja. Matarka ka daraja ta, ke ki daraja mijinki. Amma irin wannan ɗaukan matakan na bari sai na ga ƙarshenta, sai na wulaƙanta ta, sai na to ba kamar yanzu, saboda kuma matan suna yawan haihuwa. Shi fa idan matarsa yau da tana yawan haihuwa ma to rigima zai da ita. Ko kwanakin baya ko wanda matar tana ɗauke da ciki na wannan cikin na bakwai, amma wallahi maganar da ya mata ya ce ta zaɓi ɗaya, ko aurenta ko zubar da ciki. Ai ya gaya mata kar ta ƙara yin wannan ciki. Akwai kuma matar da a ciki na biyar ita ma yanzu sun rabu. A ciki na biyar, na biyar ɗin ta yi cikin bai san ta yi ba, kuma sai da cikin ya kai wata 5 sannan tana ta ɓoyewa, tana ɓoyewa, bai gane ba. Shi kuma ciki kasan tsiyarsa, Kowanne da irin salon da yake zuwa. Amma ta dinga daurewa, bai fahimta ba sai a wannan lokacin da ya kai wata 5 ya umarce ta ta tashi ta yi masa wani abu, yunkurin da za ta yi, to ranar sai ta bayyana. Sai gane anya ba cikin, sai ce anya ba ciki ne da ke ba kuwa? Sai ta ce eh shi ne, shi ke ne daina mata magana. Dama in dai ta yi ciki to ya daina mata magana kenan. Shi ne? A'a, likita ya kai za a tambaya. To, wani da ce magana ta gaskiya. Ai shi yasa kwanaki na ba da shawara, ko likitocin ya kamata kuma ku dan zauna ku yi mitin da Allah. Tunda kuna da ƙungiyar likitoci musulmai. Ku zauna ku tattauna, maza masu yin wannan abin nan ɗin, ku samo allurar da za ku dinga yi musu mana, su ma a dinga musu. Au ba za su yi ba? To kaga za azzalumai ne. Azzalumai ne, ita mace ba kusance ta ba za ta ciki ba ai. Ko? Ka gani? Me mahaifiyar Annabi Isa ta ce? Lokacin da mala'ika Jibril Allah ya turo shi, wannan menene rasulur rabbiki li ahba laki gulaman zakiya, ko? Ka gani? Ka gani ko? To yawwa, walam yamsasani bashar walam aku bagiya. Ya za a yi in samu ciki bayan namiji bai taba ni ba kuma ni ba karuwa bace? Kun ga sharadin ki sai me? Sai an haɗu da namiji sannan za a yi. To kai namiji ai kai kake ba da cikin. Ba nan yake daga tsatsansa ba? To yanzu me naka na rigima da matarka saboda ta yi ciki? Me laifinta? Me laifinta? Ka ji a dandake kamala kawai shi kenan. Tunda ana dandaka ma aiko? Yawwa, a dandake shi ko kuma a kashe koyayen halittar. To ka gani? To kaga likita ya ce akwai jijiyar da idan an yanke ta an na gama. Shi sai ka daina haihuwa. Na ji labarin wani matashi ɗan aha, to ka gani? Ya ce saduwar ba za a hana saduwar ba, amma wannan ƙwayayen na haihuwar tunda shi baya so shikenan. Kuma yanzu yadda ake samun ma mai HIV da HIV ko? Kun ga ana samun wanda yake aƙimi ne, shi Allah bai ba shi haihuwa, baya ba shi haihuwa. Kuma za ka samu matar da ita ma kuma Allah ya ajiye ta aƙima ce, ita ma ba ta haihuwa. To ba sai lalabai irin wannan ba, tunda shi baya san haihuwa ko? Yanzu an kashe aure ya fi a ƙirga mala akan wannan dalilin. Na faɗa muku yanzu wannan da ta yi cikin na biyar ɗin, duk ga sauran 'ya'yan nan, amma wallahi dole haka suka rabu. Ya ce shi ba zai ci gaba da zama da ita ba, akan me za ta haihu? Kuma matsalar suna planning, ya sa ta shi zai ɗauke ta kai ta asibiti ta karɓo magunguna ko a mata allurar, amma kuma in ta zo sai ta samu ciki. Sai yi ta faɗa don me yasa ba ta shan maganin fulanin ɗin. A gabansa ta ce da ni wallahi za ta zo ta ɗau maganin ta sa a bakinta ta sha, amma shi kuma Allah ai fa'alun ne lima yuridu. Shi ciki ai baiwa ce, kamar arziki ne. Yanzu ka zo ka sa babban riga ka tattare ka ce wallahi ba za ka yi arziki ba, da Allah za ka hana shi arziki. An zo ne wani Alaji ne ya zo yana son wani zai je masa aiki, sai ce zai ba da kwangila, amma bari ya duba ya ga cikin taron nan, sai wani zo sai haka yana ɗan kankan giya, wai kar a ga wancan ɗin. Wannan kaga ya wahalar da kansa a banza. Nufi ne na Allah. Shi yasa ce ya habu liman yasha'u inatha wa habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum ko dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Wanda ya ga dama sai Allah ya ce mata zalla, sai baka ƴaƴa mata. Nan ma sai ka je na kumfar baki, wannan wace irin mace ce kawai ba ta da aiki, kawai sai dai kawai ta zo mutane ƴaƴa mata. A shi yasa na ce Allah ya ƙara, yanzu ko mutane sun zo matan ma suke zan sai fa ko ce da ka haifi gwamna ko to sai ka haifi gwamnan shikenan, shi in ya tafi can surukansa zai je cewa hidima, kai sai barka da. To ba gara ka haifi macen ba, in ta tafi ita ma tana auren gwamna, saboda haka ita ma gwamna sai ya tawo gidanku. To in Allah ya ga dama sai ya baka ƴaƴa mata zalla, idan ya ga dama ya ce maza zuriya, in ya ga dama kuma ya ce ya gauraya maka, ya ce sai ya sanya wasu kuma ba zai ba su ba. Wannan ba kaskanci ba ne. Nana Aisha, ku duba ku ga yadda manzo Allah yake santa, yana tsananin santa, kuma a duk matansa ita ce budurwa. Amma ku duba ku gani ba ta haihu ba.
Da wannan kaskanci ne, ai da na Aisha ta haihu. Annabi ba daga hannu zai roƙa mata ba shikenan. Na faɗa muku, ku duba matar da ta zo tana farfadiya, ta ce ya Rasulullahi, ga halin da nake samun kaina, ina faɗuwa, roƙa min Allah. Ya ce ga zaɓi, in na roƙa miki Allah yanzu nan Allah zai yaye miki, amma da za ki haƙuri kuma ga tikita zan baki ki tafi aljanna, zaɓi ɗaya. Ta ce ya Rasulullahi, ban tiket ɗin. Ta ce aljanna za ta. Ta ce amma ya Rasulullahi, alfarma kuma, idan abin nan ya taso min tsareci na bayyana, roƙa min Allah in daina tsarecen. Ya ce an gama. Manzan Allah yana addu'a tun daga ranar bata kuma yi ba. To kai ka san annabi da yana da wannan alfarma ta yi roƙi Allah a bana na Aisha haihuwa, amma kuma gashi ba a bata ba. Wannan ma daraja ce. Kai da baka samu haihuwar ba, kar ka ɗauka Allah baya ƙaunarka ne, Allah baya son ka. To wanda bai arziki ba shi ma sai ce Allah ne baya ƙaunarsa, baya san shi. Ai Allah yana son sa. Manzo Allah ya ce ya tsaya ƙofar aljanna sai ga duk wanda suke cikin ta gaba ɗaya duk marasa shi din ne, miskinai ne. Su waɗancan sun yi kuɗin sun tafi bushasha, wani ya je ya bi karuwai, wani ya je kulab, wani ya je wane ne, da haka ya tantsare akan hanya. Shi ko wannan Allah bai bashi bai tafi masallaci, ya je ta sallah, ya ta nafila, ya ta zikiri mala. Ga sanan masu azkaru, yan wa zakirin Allah kaseeran wa zakirati. Ko me Allah ya ce? Addallahu lahum maghfiratan wa ajran azim. Allah sai da ya musu tanadi da tattali na samun gafara. To wanda Allah ya gafarta ina za shi? Aljanna zai tafi. Sai ce ga lada mai yawa, wanda Allah ya tila masa lada ina za shi? Aljanna zai tafi. Harka a warware take mala, abu ne wadih. Mun gani? To ya kamata mu ji tsoron Allah. Aure ba abun wasa ba ne, aure ba abun wasa ba ne. Wallahi mu daina cin zarafi, muna cin mutunci. Mata suna samun ƙalubale sosai. Ban ce su ma ba sa gallaza mazan ba, a'a, wata matar idan ka same ta tsakaninta da mijinta, wayyo Allah, wallahi malam sai ya ji kamar ya naɗa kayansa ya bar garin nan. Akwai da yawa wanda su gani suke daren yayi musu nisa, Allah Allah yake garin Allah ya waye, wallahi fita ya shiga gari, saboda abin da za ta yi kare ba zai ci ba, kare ba zai ci ba. Allah ya sauke, Allah shirya da mu. To da haka fa in azamu talaka, idan manufarsa saki, to ai fa inna Allah sami'un alim, Allah masani ne akan wannan abin da suka aikata. To ai za mu iya ƙara ko mu je gaba mala, mu ƙara waccan ayar.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Wal mutallaqatu, waɗanda ake sakin su, ya tarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru, za su zauna ne su yi dako na yin jini uku. Wannan maganar idda kenan. Matar duk da aka sake ta, saki ya zo ya auku, to ga hukuncinki, za ki zauna jini uku, ba zama wata uku ba. Don wasu abin da suke kenan sai su ɗauka a ta yi wata uku, eh ta yi wata uku. To akwai wadda take iya tsallaken al'ada. Yanzu wata yi tsallaken al'ada za ta yi, in ta ƙirga a wata uku ba ta tsarkaka ba. Shi ya sa ko wani bawan Allah da wata rana da dadewa sai ya ce da ni shi fa baya zuwa auren bazawara. Na ce me yasa? Sai ya ce ai yawanci ba sa gama idda wani lokaci sai ga wani ya fito kuma sun yi aure. Musamman a da can baya, musamman mace ba ta dadewa, da ta fito yanzu yanzu nan sai ga dandana ta yi aure, ita ma ba ta son zama. Amma na yanzu su da kansu Sai ta ce ita wadda ta fito yanzu ne ta gane ashe da kanta ma a tukunya yake, da ba ta WhatsApp, ba ta yin Twitter, yamma yanzu gashi nan ana harka a Facebook, ana wane ne wane ne. Sai ta zo ta sa hotunanta, tana ta talla, tana ta komai. Daga nan sai ta shekara 5, ta shekara 7, ba wanda ya taya. In ya taya, ta yin lalata. Amma sai ya gasu nan malam dindinkirin. Shi yasa kullum muke gaya musu, ku daina baza wannan hotunan naku. To ai an gama ganin ku a duniya. Yanzu me zaki zo da me zaki zo ki burge shi? Kawai sai dai rabo na aure kuma idan ya kama. Amma wannan tallar ba ta sa a aure ta. In ma ya aura, watakila aure ne kawai na sha'awa, zuwa dan wani lokaci kawai sai ka ji kuma an fara hawa sama, sai scandal, sai rigima. To daga nan sai kowa ya kama gabansa. Amma ga sanan malam, matan da sun kunshe kansu, ba su fito da kansu ba, su nuna kansu ba, amma kuma an zo an neme su. Saboda me? Ana neman gidan mutunci, gidan daraja, gidan kamun kai, gidan addini, gidan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zai ki wannan? Kun gani? Mace ta zamanto mai kamun kai. In ta zamanto mai kamun kai shikenan, ba ta wahalar sayuwa. Ba ina nufin sayanta ake ba, ma'ana ba za ta yi wahalar aure ba. Aure ba wai saye ba ne. Dandanan za ta zo sai ka ganta a gidan miji malam, lafiya lau. Shi ma wannan kisan na taɓa ba mu, wanda aka zo aka aure yarsa, da bakin shi yake gaya mun ƴaƴansa wallahi da niƙabi suke fita. Amma sai ga wani mutum a Abuja, ƙarshen dai iya ƙaryar kowa kenan dai, mace ta ce ta tafi Abuja ta yi aure dai ko? Ana daga Abuja sai Kano kuma dai ko? Eh, ai saboda zazzagawa. To in shi ya zo na ai gani yake kamar wata aljannar duniya yanzu. To daga Abujar wani ya same shi ya ce dan Allah ina zai sama mishi yarinya kamanniya, yar tarbiyya, yar mutanen arziki. Sai ya ce akwai. Kawai sai ya tuno da waɗannan yaran masu fita da naƙabi. Ya zo ya gaya mahaifinta, mahaifinta ya ce a shi kenan. Sai ce ya zo. Idan ya zo ya ce za su zo su wuce, in ya ganta sai ya ga wacce ce ta yi masa. Ilo kuwa shi da yake tun da manufarsa yar tarbiyya yake nema. A ranar ma da niƙabin nasa suka zo suka fita, kawai sai siffantawa ya ce ta gaban ita nake so, kuma ta tabbata haka, kuma ta yi aure yanzu tana Abuja. Wallahi mahaifinta ne da kansa yake gaya mun yadda aka yi wannan abu. Ku duba tsari na Allah ba. Bai ganta ba, bai komai ba, amma ya so ta, kuma gashi ya aure ta, kuma ya kai ta Abuja. Allah ya ƙara dankon soyayya, Allah ya ƙara musu wadatar yaya da arziki. To in ka kare mutuncinka, wa man yattaqillaha, Allah ya ce yaji Allahu makharaja. In da ka ji tsoron Allah, Allah zai baka mafita, baka da matsala. Allah ya taimake ku. To saboda haka ita mace in an sake ta, to za ta zauna ne ta yi dako na jini uku. Wala yahillu lahunna, baya halatta a gare su su matan, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da yake cikin mahaifarsa. Idan tana da ciki, kar ta ɓoye. Wata za ta yi dabara sai ta ce wai a ita ciki ne da ita, kuma ƙarya take. Wata kuma sai ta yi masa wannan wayan, za ta nuna ai tun da jini uku ake so ta yi, kawai sai ta ce ta riga ta gama. To in akwai wani abu game da zuwan jini, in jini ya zo ta faɗi gaskiya, idan ciki ya samu ta faɗi gaskiya. Tunda an riga an yi saki, to kar ta ɓoye. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, ya ce Allah ya ce in har sun yi imani da Allah da ranar lahira, in dai mace ta yarda da wannan, to kar ta ɓoye, ta faɗi gaskiya. Dan al'amarin ciki yana hannun mace, al'amarin saki yana hannun namiji. Yanzu namiji dan ya zo ya rantsuwa shi ya san matarsa tana da ciki, ba za a yarda da shi ba. Amma mace in ta zo ta ce akwai cikinsa a jikina, za a yarda da ita. Illa iyaka alkali ya ce a je a yi gwaji in akwai wata tantama da ake yi, amma za a yarda da ita. Haka shi kuma yanzu idan ya yi saki mai jirwaye da kamar wanka, shi za a tambaya wani kake nufi ne, shi zai fayyace. In ya ce sakinta na yi, ta saku. Idan ya ce a ni ba haka nake nufi ba, shi kenan sai a gaskata shi. Shi za a yarda da shi, ba za a yarda da ita ba. Ta ce ni fa sai da ya gaya min kaza da kaza, ayya ajiya labari yanzu yake bayarwa. Amma wanda abin yake hannunsa gashi, Shi ma sai ya ji tsoron Allah, shi ma ya faɗi gaskiyar labari, sakinta yayi ko ba sakinta yi ba. To sai Allah ya ce wa bu'ulatuhunna, ay mazajan su ahqqu bi raddihinna fi dhalik, su suke da yanci da iko na yin kome in aradu islaha, idan har sun tabbatar da za a samu zama lafiya, akwai nufin daidaito, to don haka shikenan. Ma'ana miji ne yau matarsa saki ɗaya, to dai mata saki ɗaya yanzu yana son ya dawo da ita, ba ta ce wallahi ba zan koma ba, ko kin ce ba za ki koma ba, in ya buɗe baki, in dai baki gama idda ba, in ya ce ya mai da ke, shi kenan. In kika je kika yi aure, kin yi aure akan aure. Shi yasa wancan bayanin da wancan bawan Allah da yake cewa shi baya zuwa auren bazawara, yana cikin wannan tsoron. Za ta buɗi baki yanzu ta ce wallahi tallahi ko ka ce ka mayar, wallahi ba zan koma ba. Kuma da a haka iyayenta ma sun sani, kuma sai su je kuma su yadda wani ya aure. Laifi ne wannan babba, ba a yi. Don haka miji shi yake da wannan haƙƙin. Kawai ya kamata mazaje mu dinga jin tsoron Allah. Ka saki matarka, ka san ba kwa zaman lafiya, dawo wata matsala ce, ka yi haƙuri. Karka ce sai